Hi everyone, kamar yadda kuke gani mun dawo za mu bayani akan section 1. Kamar yadda na muku alƙawari ɗazu, insha Allah wannan shine fari kuma farko na wannan course namu. Wannan shine part asali mai mahimmanci, don haka mutum ya kasance kun tsaya kun yi tsam da ranku, kun fahimci komai da komai a cikin wannan part ɗin insha Allah. A cikin wannan part ɗin ne insha Allah da taimakon Allah da kuma tsayawa fahimta abun zai taimaka muku sosai in Allah ya yarda wajen improving na wajen ƙara ilimi akan trading na binary option kenan gaba ɗayanta, ba wai a iya Pocket Option ba ne. A duka kamar yadda muku bayani ɗazu, har da binary option, Quotex option da shi da Pocket Option wanda muke amfani da shi, su biyu kenan. Dukansu insha Allah za ku samu link ɗin shi a cikin channel ɗina na Telegram kenan. So kamar yadda kuke gani, wannan three fundamental concept da na ce zan yi bayani akan shi ɗazu shine shi dai three muna da three fundamental wannan wanda za mu yi amfani da shi, concept wanda za mu yi amfani da shi a cikin wannan unique binary option strategy namu, wanda insha Allah zai yi wahala ka ga wani yayi bidiyo makamancin irin wannan a dai YouTube dai kanka je ka searching, zai yi wahala. Shi yasa na mai da shi unique insha Allah. Kuma in Allah da za ku samu course ɗin nan bayan na kammala shi na gama, kuma za ku samu course ɗin nan akan farashi mai sauƙi, ba wai farashin Allah da bai tsananta ba yanda mutum ba zai gagara siya insha Allah. So first of all dai, kamar yadda kuka sani, wannan shi dai ya kamata a ce abu na farko da za ka fara fahimta shine kar ya kasance cewa kun focusing akan trading strategy, a ce kana fara daga farko ce za ka fara. A kamar sai ka gama course ɗin completely tukuna, ka gama shi from A to Z, ka tabbatar da cewa ka haddace komai a cikin course ɗin kafin nan ka fara practicing. Sannan kuma abu na gaba da zan ce shine ya kamata abun da ka koya a cikin wannan course ɗin ya kamata ka to da ke su ne ma main part ɗin da suke cikin wannan course, su ne main part wanda in ba da su ba ma ba zai yi maka zama profitable ba cikin trading naka na wannan part insha Allah. Sannan kuma ya kamata ka haddace su. In a misali a ce ka ɗauki part 1 ne, kamar yadda za mu fara part 1 section 1 in Allah da yanzu za mu fara magana akan shi wancan part, abubuwa guda uku da nace za mu yi bayani shine wato continuity da discontinuity da kuma power of the second candle, kamar da kuke gani kenan. Insha Allah za mu yi bayani akan shi. To for example, kamar wannan su ne three fundamental concept da kuke gani, gashi nan: continuity na farko, discontinuity na biyu, sannan kuma sai power of the second candle. Akan wayannan abubuwa ukun za mu yi bayani, wanda insha Allah in dai har ka tsaya ka fahimce su sosai, za ka zama to profitable sosai a cikin trading community naka, a cikin trading journey naka insha Allah. Kamar da kuke gani, na ce muku wannan continuity shine na farko, wannan discontinuity shine na biyu, wannan the power of the second candle shine na uku. To a taƙaice dai yanzu bayanin da za mu yi shine za mu yi bayani akan wannan continuity concept ɗin nan, wanda a taƙaice za mu in muka yi bayani na kan akan wannan continuity concept ɗin, na gaba za mu yi bayani akan discontinuity, saboda mu yi shi part part inda za ka zai kasa kamata ce zai kasance cewa in ka gama continuity ka kasance cewa ka memorize nashi, ka haddace komai da kuma step nashi, ka iya komai da kuma, sannan kafin ka zo ka discontinuity nan ma ka haddace, sannan ka je power of the second candle nan ma ka haddace shi, ya kasance duka step ukun ka haddace su insha Allah. In dai ka haddace su ka gama su, to in Allah da za ka kasance a cikin profit insha Allah, kamar yadda na muku bayani. Kamar yadda kuke gani, chart namu kuna ganin shi clean chart ne, babu indicators, ba komai. Kamar yadda kuke gani, clean chart ne, babu indicators, ba mu amfani da indicators ba komai a wannan course da za mu yi insha Allah. To na farko shine aka ce mana continuity. What is continuity? Da farko shi kanshi tukunna, shi continuity concept da shine aka ce any sequence of candle of the color regardless of the number of candle is considered as continuity. To abin da ake nufi a nan shine shi continuity shine, like for example, bari mu buɗe chart namu kamar yadda kuke gani haka. Continuity shine abin da ake nufi. Bari in buɗe editor nan. Yawwa, kamar yadda kuke gani a nan gurin, continuity shine abun da ake nufi. Ya ka ce ma continuity a trading shine wannan abu. Kamar yanzu for example a ce maka wannan muna da candle, sannan kuma kala biyu kamar yadda kuke gani, muna da green, Muna da green candle, sannan kuma muna da red candle. Muna da red candle, muna da duka dai gashi nan dai kamar yadda kuka gani, akwai red candle, akwai green candle. Green shine kore, red shine jan nan. To kamar wayansu broker in kuka je ku za ku samu candle nasu ba irin wannan ba ne. To yanzu dai a taƙaice abin da nake zan muku bayani akai shine continuity. Kamar yadda kuke gani, zan muku bayani akan continuity. To shi continuity, abin da ake nufi da shi shine like wannan continuity. A misali a ce wannan candles guda biyu, wannan green ɗin kamar yadda kuke gani, wannan da wannan green ɗin haka su ne continuity. Wannan shine continuity. Kamar yanzu a ce wannan shine continuity na bullish, wato green candle kenan. Shi green candle da kuke gani shine bullish, bullish wato na buy kenan. Shi kuma bearish, kamar da kuke gani, wannan a gaban shi ma continuity structure ne. Kamar da kuke gani, muna da red candle guda biyu, shi ma wannan continuity ne. Sannan shi ma wannan daga nan zuwa nan, kuna gani, dukansu continuity ne. Su ma wannan continuity ne. Daga nan duka in ka buɗe trade naka, insha Allah za ka kasance a cikin profit ne. Kamar da kuke gani, nan ma continuity ne, daga nan gurin zuwa nan continuity, nan ma haka, kamar da kuke gani continuity ne. Duka in kuka buɗe trade a nan gurin, insha Allah kun gani muna da possibility na winning trade kenan guda wajen nawa a nan gurin. Kamar da kuke gani, muna da winning trade wajen da yawa a nan gurin, wanda in kasance ka buɗe position da su ranar. Kamar nan gurin da kuke gani, shi ma continuity ne. Kamar yadda kuke gani, shi ma in profit ne. Kamar yadda kuke gani, duka position da muka buɗe a nan gurin da nuna muku continuity shine. Bari muku dai bayani dalla dalla. Shi aka ce muku continuity, da farko continuity shine candlestick guda biyu wanda suka kasance. A misali in red candle ne, a misali ja kenan, a misali in red candle ne, jan candle ba. To in ya kasance red candle, in ya kasance wato red candle, kamar yadda kuke gani, red candle guda biyu sun fito a haɗe ba tare da wani green ya shiga tsakanin su ya raba su ba, to shi da ake kira da continuity. Shi kuma kamar yadda na red kenan, shi ma na green, kamar yadda kuke ganin wannan a taƙaice, kamar yadda kuke ganin wannan haka, kun gani wannan guda biyu, kamar yadda nuna muku ɗazu, continuity ne. Sannan wannan ma na green ɗin nan continuity ne. Sannan shi ma wannan red ɗin da kuke ganin na tsakiyar nan, shi ma continuity ne, tun da red candles guda biyu ne. Kamar yadda kuke gani, candles guda biyu ne suka, candles guda biyu ne wannan. Kamar yadda kuke gani, wannan candle na farko, wannan candle na biyu green. To za mu buɗe trade ɗinmu a nan na farkon ne, yana kullewa za mu buɗe trade ɗinmu. Kun ga ya kasance kamar da wannan. Ya mu jira na biyun nan, shi ma gashi nan continuity ne. Wannan shine ma expanded example ɗin continuity ne. Sannan na ƙasan nashi nan, a taƙaice dai duka muna cikin profit in ya kasance muna position na wannan trade ɗin. A taƙaice wannan ma kun gani continuity ne. Sannan wannan ba continuity ba ne, tun da shi kun gani ya kasance cewa green da red da green sun fito. Kun gani wannan ba continuity ba ne. Wannan shi dai kasance a loss in ka shiga trade a wannan. To a taƙaice dai, kamar yadda kuke gani, wannan shine brief example namu na continuity. Sannan bari mu duba wani, bari mu ƙara duba wani continuity. Ina fatan dai kun fahimci yadda abin yake. Kamar yadda kuke gani, wannan candles ɗin, bari muku zoom in nashi sosai. Kamar yadda kuke gani, like wannan candles guda biyu continuity ne, shine candle guda biyu kenan. Wannan green ɗin ma daga nan gurin zuwa nan continuity ne. Nan ma wannan daga nan, wannan red ɗin daga nan continuity ne, zuwa biyun nan ko uku nan continuity ne. Amma wannan ba continuity ba ne, tun da shi kun ga wannan ya raba shi, ba continuity ba ne. Wannan guda biyun ba continuity ba ne, tun da ka gani ya ba da green, sai ya ba da red, sai ya ƙara ba da wani green. Amma kuma daga nan ina zuwa, sorry, na ɗan kai chart ɗin baya, bari na clearing nashi. Sorry, na zuwa. So kamar yadda kuke gani, shi wannan yadda na muku bayani, wannan kun gan shi continuity, ana da continuity a nan, shine watan candle guda biyu zuwa uku, ko kuma dai a bar shi daga nan Continuity namu ɗaya. Wannan muna da continuity of three red candle, continuity of four green candle, continuity of two red candle, continuity of three green candles, continuity of two red candle. Wannan ma continuity of two green candle. Kamar da kuke gani, shi ma ya kasance a cikin profit. To zai kasance cewa duk wannan kuka yi position, kuka buɗe trade a wannan da wannan, kuka bi strategy na yadda ya kamata, kuka buɗe trade tun daga farkon da na fara nuna muku zuwa yanzu, zai kasance cewa kuna cikin profit ne ba tare da kun kasance a cikin loss ba, ko kuma kun ending up losing your kuɗin da kuka yi depositing a trading account naku. Wannan da ya taƙaice shine briefly explanation na continuity and discontinuity. Ina fatan kun fahimta ba. Bari in ƙara bayani one more time. Kamar yadda kuke gani dai, na muku bayani ɗazu, shi continuity shine a samu candles. A misali, in red candle ne, da a samu candle biyu, a red candle guda biyu a haɗe a jere sun fito. In a misali kun san, kamar da muku bayani, na ce muku red candle shine wato sell, shi kuma green candle shine buy. Kamar yadda green ɗin nan kenan shine buy, zai kasance zai tafi sama ne market kenan. In kuma ya baku red, to zai kasance a downtrend ne. Kamar yadda kuke gani, wannan shine second candle namu, babu second candle namu. Immediately a nan gurin, bayan wannan candle ɗin ya kulle, mun buɗe position. A misali, mun buɗe position a nan ne, mun buɗe a sell ne. Kamar yadda kuke gani, mun buɗe a sell kenan, sell position a daidai nan position ɗin. Kamar yadda kuke gani, a daidai nan position ɗin, immediately wannan yana kullewa, wannan yana kullewa, muka buɗe position a nan gurin daidai, muka yi sell. To kamar yadda kuke gani, in dai ka bi wannan strategy ɗin, insha Allah za ka kasance profitable sosai a cikin trading wannan naka, trading journey naka, in Allah ya yarda, ba tare da wani matsala ba. A taƙaice dai, ina fatan kun fahimci cewa me ake nufi da continuity concept. Da fatan kowa ya fahimta. Kamar yadda kuke gani, wannan candle ɗin wanda na nuna muku yanzu na, kun gani ya kulle a profit. Kun gan shi nan ya kulle a profit nan gurin. Daga nan ya fara, kun gani ya kulle a profit kuma ya ci gaba. An gani ya kasance a profit kenan. Ga nan wannan ma na gaban shi a profit, wannan ma profit. Wannan kun gani wajen trade guda nawa kenan? Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. Trade guda biyar a jere a cikin profit ba tare da kayan loss ba. Sannan kuma insha Allah a gaba zan nuna muku da ku yi money management naku, wanda zai kasance ko kun yi loss, zai kasance ba za ku losing kuɗi naku ba, zai kasance still kuna cikin profit ne in Allah ya yarda. To wannan a taƙaice ina ji shine da bayani akan continuity structure. Continuity structure, kamar da muku bayani, kuma ina fatan kun fahimta. Wanda bai fahimta ba, insha Allah zai iya tambaya akai. Continuity structure shine, na ƙara bayani na last time, saboda akwai wanda za su ce ba za su gane ba. Wannan, this one and this one, wannan candle red ɗaya, red biyu, shine continuity structure. Aka samu jimillan candle guda biyu a haɗe, red kuma masu kala ɗaya, su ne continuity structure. Kamar yadda ku gani, wannan ma 1, 2, 3, 3 red candle, green candle. Kamar yadda kuke, wannan ma continuity ne. Shi ma ka buɗe trade a nan gurin, profit ne. Kamar yadda kuke gani a nan, shi ma wannan 1, 2 red, shi ma continuity ne. Wannan 1, 2 continuity, wannan 1, 2 continuity, wannan ma 1, 2. Amma dai bamu ga wannan ya kulle ba, amma shi ma continuity ne insha Allah. To wannan shine a taƙaice, in brief, yanda wato continuity yake. Continuity shine ka samu candles, a misali in green ne, ka samu green guda biyu a haɗe, in kuma red ne, ka samu red guda biyu a haɗe. To shi ake kira da continuity structure insha Allah. To yanzu na taƙaice za mu je mu part na gaba, wato discontinuity kenan. Za mu yi bayani shi ma akan shi, sannan kuma sai mu yi bayani akan power of the second candle, sannan kuma sai mu fara live trading session namu in Allah ya yarda. To a taƙaice dai ina ji shi wannan shine ƙarshen part namu na continuity structure in Allah ya yarda. Mu haɗu a part na gaba in Allah ya kai mu. Na gode.